Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kuna ta rashin zaman lafiya a junanku, kuna tara min jama'a a cikin ƙofar gida. Kun fuskance ni ko? Ku yi haƙuri da junanku, ku zauna lafiya. Zan fita. Allah kuma ya daɗa haɗa kawunan ku da mu ma gaba ɗaya.
Insha Allah za ka sami masu biyayya akan abin da ka faɗa.
Alhamdulillah. Shikenan, zan fita. Zan fita.
To Allah ya bada, Allah ya bada sa'a.
Amma
Sai ka dawo.
Sai ka dawo.
Ina sani.
Na?
Sai mu shiga kicin.
To shikenan, bari in zagayo.
To, ni da ina kicin din ina jiran ki.
Mama Umaira.
Umma Sadiq.
Kina nan kina ta aikin?
Wallahi wanke plates ne nake to. Tunda mai wanke wanke ba ta nan kuma an gama ci abinci ba gara a wanke su ba.
Haka ne. Ai ban sani ba, da tun ɗazu na kawo miki abin da za ki sha ki ji garau.
Abin da zan sha in ji garau. To wani iri ne kuma abin da zan sha in ji garau?
Magani ne wanda zai sa ki ba gajiya ki ta aiki.
Umma Sadiq kenan. To wani irin abu ne ni fa zan sha haka zai sa ni wani aiki ba kasala ba kuma yanzu ma baki ga ba kasala ba nake aiki? Gidan nan ma yanzu na gama share shi sannan zo kan wanke wanken nan.
Har ba za ki gane ba ne. Shi baya sa komai. Kawai za ki je ki ne normal, za ki riƙa aiki yadda ya kamata.
Cap. Mai hali baya fasa halinsa. Umma Sadiq kina bani mamaki. Ni Allah ya tsare ni da irin wannan abu. Yanzu ba gashi ba garau nake jin kaina da ban sha komai din ba.
Kin ga ba fa da yawa zan kawo miki ba. Kwa biyu ne kawai ya ishe ki.
A'a, wallahi tallahi ni ba na so. To ki a ina kike samu ma?
Bar wannan, ba hurumin ki ba ne, kawai in dai za ki sha in kawo miki yanzu.
Na gode, ba zan sha maka.
Gaskiya ki har abada ba za ki taɓa wayewa ba. Ana nuna miki hanya kina wani banɗashewa daban.
In dai wannan hanyar ce kam, to ba zan waye ba. In dai wannan ne in sha ƙwaya, in ji ƙarfi a jikina in wani aiki. To wai ma tsaya. Ke kin san maganin ki, kin san amfanin da kike sha?
Ni ko na san amfanin shi. Da ba san amfanin shi ba zan ce ki sha.
Wai ma tsaya. Ke ba kya tunanin irin wannan ƙwayar da kike sha tunda ba likita ba ne ya rubuta miki domin rashin lafiya za ta iya janyo miki matsala a ƙarshen rayuwarki?
Kike wannan. Sai likita na sai ya rubuta min wani ƙwaya wanda zan sha. Wanda kawai zan ji ni ko da yaushe ina kan network kuma sai kin sa na ci wani wai. Allah.
Au wato ke network ne ma akan naki gaba ɗaya ko? Gaskiya Umma Sadiq sai dai ce Allah ya shirye ki.
Ke ni kin gani kin ishe ni tunda ba za ki sha ba shi kenan.
Ba zan sha ba, Allah ya shirye ki. Allah ya kyauta.
Ke.
Hajiya, sannu da fitowa.
Yawa sannu. Likitanci kike ko izilanci? So nake ke rubuta min magunguna haka wanda zan riƙa sha yana sa ni ƙarfin jiki haka.
Magani fa kika ce Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
To ina nufin irin miyagun ƙwayoyi.
Ƙwaya kuma Hajiya? Hajiya, ke me haɗin ki da ƙwayoyi ke da ba cutar ki ba kuma?
Tambaya ta ma kike me haɗina da miyagun ƙwayoyi?
A aikin san ka'idan maganin bature, ko na magani akwai fannin shi da huruminsa.
To ko ne ki rubuta min?
Gaskiya Hajiya, ba a rubuta magani ba tare da cuta ba. Shi ma wa'annan magungunan da kika gani, magunguna ne da yawanci asibitin mahaukata suke amfani da su.
Ni ce mahaukaciya nufin ki?
A'a wallahi ba haka nake nufi ba. Yawanci an fi amfani da shi a asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa.
Matsala? A inda yana ba da matsala su kansu likitocin da ba su ƙirƙire shi ba.
Amma gaskiya Hajiya, ina tunanin a matsayin ki na babba ke ya kamata ki ga wani zai yi amfani da irin wa'annan ki magana.
Aw, to nufin ki wa'azi kike mun ko me kike nufi?
Hajiya, ki yi haƙuri, amma abin da ke shirin aikatawa ba daidai ba ne.
Dala dakata. Kin ishe ni wani da surutu, kina cika min kai da surutu. Ga abin da na tambaye kina gaggaya min wani magana na daban. Kuma ina gaya miki cewa ko kin rubuta ko biki rubuta ba, zan je zan siya. Kuma ina mai tabbatar miki cewa mun sa kafan wando ɗaya ni da ke. Wallahi ko biki rubuta.
Hajiya, abin da kike son yi ba daidai ba.
Tana rufin baki, ina miki magana kina min magana? In rainin hankali za ki shigo za ki same ni.
Na ji ki aiko kina nema na, ko lafiya?
Wallahi malam, akwai sanda ina zaune matar babana sai ta zo wai take tambaya ta akan wai wa'inna magunguna haka za ta sha ya rage mata kasala ko ta yi ta aiki ko dai kawai dai abinda na fuskanta tana so irin in rubuta mata magunguna haka na bugawa, irin kayan shaye-shaye. Sai na nuna mata cewa ai bai kamata ba a matsayinta na babba, wa'innan magungunan fa in aka yi amfani da su ba bisa dokar likita ba suna ba da matsala. To abin nan da na gaya mata kuma kwana biyu tsakani, wai kawai sai babana ya zo yana duka na yana faɗa akan cewa wai an samu wa'innan abubuwa a cikin kayana. Kuma wallahi malam bana mu'amala da su. Nata ne ta saka. Yanzu babana wallahi ba ma magana, ko gaishe shi ne baya amsa.
To, abin da ya kamata ki yi shine ki ci gaba da yin haƙuri, so mun su iyaye dole a bi su. Kin gane ko? Kuma ita wannan mata da take matsayin matar babanki tana matsayin kamar uwa ce a gare ki, to ya kamata ki yi mata biyayya. Sannan abin da dai ba za ki iya mata ba shine wani abu da za ta tursasa ki ki wanda yake na saban Allah ne, shine kawai ba za ki ba. Kuma sannan ka kin ga kamar wannan kayan shaye-shaye da buguwa ɗin nan shi ba bai kamata ta aike ki ta ce ki rubuta mata ko ta ce maki ki so mata ki so mata ba. Amma dai ki ci gaba da yin haƙuri, insha Allah za ki ga komai, dukkan mai haƙuri ai Allah yana tare da shi. Ki ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da ki, za ki samu, Allah zai kawo miki ɗauki da mafita, kin ji ko?
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan malam, ni zan koma, zan kuma neme ki lokacin da na shirya.
Na gode malam.
Yawwa.
Ka gaida gida. Sannu Umma. Umma sannu. Umma sannu. Sannu Umma. Kuma ki daina faɗa wannan magana, wani irin mutuwa.
Ni kaɗai na san abin da nake a cikin zuciyata.
Kuma ba ki mutu don Allah.
Nasiha da zan ci gidan ki ci gaba da ladabi da biyayya. Wannan mata ta haife ki, duk abin da za ta yi ki bar ta da Allah ne. Ki riƙe karatun ki. Ki kula da tarbiyyar ki Nura. Ki gurɓata rayuwar ki.
Kuma ki daina wannan maganar da. Kuma sannu.
Kula da shi kar ki.
Umma! Umma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Ayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma!
Lafiya na kina ta wani ihu.
Taimaka mu, Umma na tara mutu. Umma! Umma! Ayyo Allah.
Allah ya ji
Ya ki taimaka mu.
To me zan miki?
Umma. Umma. Umma da Allah ne annabi ki tashi. Allah.
Ki maza ki gama min aikin nan wallahi. Wannan da rashin mutunci shi ta ije min wannan garin a nan nufin ta in ci kayana kenan. To wallahi ba uban da zai hana ki cin garin kwakin nan a cikin gidan nan. Umaira! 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 Wallahi za ki zo ki same ni. Umaira!
Baiwa Allah. Ke, baiwa Allah. Wannan lafiya kuwa. Sannu ku, sannu. Sannu. Alhamdulillah. Sannu. Alhamdulillah. Ko cikin gida ke ciwo?
Ina nake?
Kwantar da hankali kamar a gidanku. Ko cikin gida ke ciwo? Yunwa ce? Maza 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 ki rinka ɗibo abinci ki ba.
Ki ci a hankali ki ci. Allah sarki.
Kasa abin da nake so da ke yanzu. Ki ɗauke ta ki kai ta banɗaki, ta watsa ruwa a jikinta. Sai ta samu ƙwari a jikinta ko ba haka ba. In ta yi wankan kuma a irin kayan ki ki zaɓa mata wani mai kyau ki ba ta ta sanja.
Yawwa.
Kin ji ko?
Hakan za ki yi mata sai ki kai ta banɗaki.
Maza kama hannunta. Bi ta kin ji ko? Riƙe ta.
Ki riƙe ta fa, kar ki bar ta haka tana tafiya. Allah sarki. Wato Daddy, yarinyar tana bani tausayi sosai.
Ai dole ne.
Yanayinta kamar kai.
Kai ma kenan.
To me za a ce akan wannan?
Sai da addu'a. Abdul, ya batun magungunan nan kuma?
Daddy, daga asibiti na taho ne, amma ban je ta kemis ɗin ba. Idan na gama abin da nake, zan koma sai in taho ma da su, duk na haɗa su da su.
Za a fito min da su. Sun haɗu dai duk abin da ake so.
Insha Allah sun haɗu Daddy, sun haɗu.
To madalla. Allah ƙara lafiya.
Sai dai a yi ƙoƙarin gurin amfani da su saboda samun relief ɗin abu.
Ba wani abu. Me yake faruwa? Na zo na same ki akan hanya a kwance. An na ɗauko ki na kawo ki nan cikin gidana.
Dan Allah baba, taimakon da nake so ku yi min, ko a soro ku bani na rinƙa kwanciya, kar ku maida ni wannan gida.
Me yasa ba kya so a mai da ke?
Wallahi in kuka maida ni kashe ni za ta yi.
Wace ce za ta kashe ki?
Matar babana ce.
Shi mahaifin naki baya nan?
Yana nan.
Duk abin da ta gaya ma har zai ɗauka?
Ita Take gana min azaba, don Allah ko a soro ne ku bani in rinƙa kwanci.
Ina kuma mahaifiyarki?
Allah ya yi wa mama na rasu. Marainiya ce ni, ba ni da ku.
To malam, abin da ya kamata za a yi, kama a ajinka sai ka zaɓi mutum uku. Malam, kai ma mutum uku a ajinka, tunda ni an zaɓi mutum biyar a ajina, ciki har da Humaira.
Eh.
Kowa sai ya ga abin da ɗin cewa za a yi tafiya zuwa Zaria kamar na jin kwana ko 5 za a yi.
Za a yi a can wajen?
Eh.
To ba komai.
Yawwa.
To ba laifi.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin sanar da su haka. Ba matsala.
Kai ma sai ka dage saboda ajin naka samu wanda za su yi.
Insha Allah akwai wanda ina sa rai insha Allah za a tafi da su.
To ba ku naka.
Yawwa eh.
Sai a samu wanda za a yi insha Allah.
To shikenan.
Ba matsala.
Za mu yi ƙoƙarin haka insha
Allah ya nuna mana lokaci.
Yawwa, to amin amin.
Za mu yi ƙoƙarin mu sanarwa da yaran insha Allah.
Yayi.
Shikenan. Kai ma sai ka dage.
Ba matsala.
Sai mu ga yadda za a yi.
Ba matsala.
To ba komai insha Allah.
Insha Allah.
Ni abin da za a yi kenan.
To ba komai insha Allah.
Ba matsala.
Kowa sai ya san me zai yi yanzu kafin dai a ga an gabatar da haka.
Yawwa. Ina gajiya hajiya?
Lafiya.
Ya a gida?
Lafiya ƙalau.
Akwai wata muhimmiyar magana ce take tafe da ni. Kuma wannan magana tana da mahimmanci sosai da mu da ku da kuma makarantar mu gabaki ɗaya. Wata gasa ce za a je garin Zaria. Wanda kuma za mu tafi Zaria za a kwana uku, to shi ne aka ce ba za a zo a tambaya. Ta ce sai an zo an yi bincike a gida an tambaya an ba ta izini. Humaira tana daga cikin wayanda aka zaɓa wanda za su je su gabatar da wannan gasa a wannan makaranta, ba don kuma ba saboda ƙoƙarinta da himmata a wannan makaranta. To shine da muka yi mata magana sai ta ce to lalle sai an zo an ji ta bakin ku tukuna, sannan a nemi izinin da za a tafi da ita zuwa wajen wannan gasa.
Malam Bashir kenan. To ani a tunanina ba sai ta je wannan gasan zaka tabbatar ma tana da ƙoƙari ba. Kai da kanka ka san cewa Humaira tana da ƙoƙari, ba sai ta je wannan gasan ba, saboda akwai wani biki ne da za mu tana da muhimmanci a gurin. Shi yasa kawai.
To amma hajiya, ya kamata a ce wannan duk abubuwan sun wuce, saboda idan kika yi la'akari da wannan gasar da za a yi, makarantar nan ba za ta iya samun nasara, kuma samun nasarar nan ba tamu ba ce kuma ba ta makarantar nan kaɗai ba, har ita kanta yarinya samun nasarar ta ne.
A gaskiya da akwai bikin da za mu je ne, kuma bikin da yana da muhimmanci a gurinta. Kuma ita ta san tabbas ɗin garin da za a tafi, kaga ita za ta yi mana jagora.
A duba dai a ga wannan al'amari din da Allah hajiya.
To a gaskiya wannan bikin ni dai a wurina shine yake da muhimmanci saboda ita ne ta san tabbas ɗin garin inda za a tafi. Kaga ko ita za ta yi min jagoran tafiya.
To shikenan hajiya, ba komai, mun gode. Eh, mun gode.
Gaskiya malamin nan ya fiye iya yin tsiya.
Wato shi mahaifin naki duk abin da aka gaya masa baya bincike sai ya ɗauka. To ba komai, kwantar da hankalinki. Ki ɗauna gidan tamkar gidanku ne. Duk wani taimako da kike buƙata za a yi miki shi. Kin ji ko? In ka ɗana nan sunansa Abdul, kuma likita ne. Saboda haka Abdul ya rage gare ka. Duk wani taimako ya kamata ka yi shi. Ka ji ko?
Na gode, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Ba komai, ba komai, insha Allah.
Kar ki damu.
Humaira, ki yi haƙuri, ki daina kuka, nan gidanku ne. Ki yi shiru.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ni za ta tozarta, ni za ta wulaƙanta, ta bar gidan nan, ta kama hanya ta tafiyarta. Na rasa inda ta yi. Ba komai, za ta dawo. Duk inda suke za ta dawo ta zo same ni. Za ta saka irin da zan mata fata-fata a cikin gidan nan. Wallahi wallahi Wani tewa haka ta sani ta sozarta ba komai.
Na ji saƙo kina ana nema na ne, shine sai to bari to zo ji me yake faruwa.
Wallahi kuwa, kamar yadda na gaya maka cewa dai a waya Humaira ta bar gida, ban san inda ta tafi ba. Shi ne nake tunanin na ce bari in kira ku a waya ko ta zo gurin ku.
Subhanallah. Ba a san inda ta tafi ba?
Wallahi ba a san inda ta tafi ba.
To amma irin wannan abin ya taɓa faruwa?
Bai taɓa faruwa ba sai dai wannan lokacin, dan a lokacin ma makaranta ta ce za ta tafi.
Eh, to kuma ni zan iya ganin abin mamaki ne don ban ga ta je makarantar ba. To ba komai hajiya, insha Allah ta ɓangaren namu ni ma zan je in yi ƙoƙarin yi bincike in ga ganin Allah da za ta Allah zai bayyana za ga yadda take. Eh, kar a damu insha Allah.
To shikenan, na gode fa.
Madalla.
Allah sa. Ni da ita da rashin ta duk ɗaya a cikin gidan nan.
Hajiya! Hajiya!
Na'am?
Yaya haka? Ne muke magana kina abu a cikin wani hali ke haka? Hmm? Ina tambaye ki, ya na ga irin yanayin ki ya canja?
Ba komai.
Amma Hajiya kin ci amanata.
Me to?
Hajiya kin zalunce ni, kin kuma cuce ni. Ashe ke azzaluma ce? Ke mutuciya ce? Kike bata min yarinya ta dalilinki. Yarinyar nan na neme ta na rasa. Kina cewa tana shaye-shaye, ashe ke ce muguwar mai shaye-shaye. Ashe dama kina shan wannan abu? Mara mutunci, muciya amana.
Ya kake bayanin fitsarin? Ya na taɓa ka fitsari ne?
Ko me ma kin iya faɗa saboda ba a cikin hankalinki. Kika ɓata min yarinya saboda kin nuna cewar kina son ki ringa aikenta ta ringa siyo miki a ɓoye a asirce, yarinya taƙi shi ne kika kulla mata wannan mugun sharrin. To ga sharrin ki ya koma kanki. Sakariya kawai. Mene ne amfanin zama da ke? Mene mutuncin zama da ke?
To sai me?
Sai ne? Inna ilaihi raji'un. Kai? To, ƙaramin magana ta zama babba. Subhanallah. Alo? Likita? Don Allah ka zo da gaggawa. Na gode, Allah ya saka alheri. Allah ya ƙara basira. Insha Allah kuma zan kiyaye duk da irin abubuwan da kuke rubuta kuma za a je a siyo shi. Eh.
Kar ka damu baba. Wannan ai aikin ne kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Kasancewar ina shirye-shiryen tafiya amma ina da ƙanwa Dr. Humaira. Zan turo ta ta ci gaba da kula da ita kasancewar nan ba da daɗewa ba dai zan yi tafiya. Masaniya ce a wannan fannin sosai. Zan turo ta ci gaba da kula da ita har lokacin da Allah zai ba ta lafiya. Amma a kula saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne.
To, insha
Yawwa. A dalilinsa za ta iya rasa rayuwarta. Amma abu a hankali da magungunan da in aka ɗora ta kai za ta samu guri insha Allah.
To na gode.
Wannan ba komai.
Allah ya saka alheri.
Kar ka damu.
Na gode.
Kar ka damu.
To don Allah a bani lambar ita ƙanwata.
To shi kenan.
Eh.
Zan ba ka.
Yau an gaya mun ji.
081 42 49 44 44 40. To shi ne insha Allah ka kira ta Humaira za ka sa.
Umaira ko? To, na gode. Allah ya saka. Na gode.
Ni zan koma saboda yanayin aiki.
To kuma duk da haka inda wani matsala abun ya ɗan fi ƙarfinta zan ma waya in ma bayani.
To ka kira ni sannan zan ƙara mata bayani a kai insha Allah.
To madalla, madalla.
Yawwa, yawwa.
Ai sai in ɗan taka hawa ko?
To
Kin ga irin abin da nake kuma Umaira, ina roƙonki arziki a matsayina na mahaifinki. Ni duk irin abubuwan da Hajiya ta ringa gaya min ina amfani da shi. Kuma Hajiya tabbas don zalunta ta zalunce ki. Kuma ba irin ƙazafin da bata yi miki ba a dangane da in ci zarafinki, in tozarta ki, in kore ki, har ta kai cewa kika kuma gudu ki bar gida. Amma ina roƙonki akan irin abubuwan da Hajiya ta yi miki na kuskuren tunda ta gane kuma ta dalilinki da dalilin ɗan uwanki a ɗan uwan aikinki ya zamanto cewa Allah ya bata lafiya. Kuma yanzu ta gano ta san cewa ta yi kuskure za kuma ta nemi gafara a gare ki da ki yafe mata. Ki yi haƙuri ki yafe mata. Hajiya, ki nemi gafara a gare ta akan irin sharrin da kika yi mata da ƙazafin da ya kai mata da kuma azabtar da ita din da ke ringa yi. Tunda yanzu ga ta dalilin ta Allah ya baki lafiya.
Baba ba komai, dama ni ban ƙullace ku da komai ba. Allah ya yafe mana.
Humaira, da Allah ki yafe mu. Kina ganin dai yadda Allah ya jarabce ni. Ban samu lafiya ba sai ta sanadin ki da wannan bawan Allah ya wannan. Ki yafe mu kin ji?
Ni Hajiya ba komai, dama ni ban kullace ki ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, amin.
Na gode.
Gaskiya ne baba, kamar yadda wannan al'amari ya faru, Humaira tun lokacin da wannan abu ya faru a kanta tana tare da mu dama. Kuma mahaifina shi ya ɗauki ragamar cewar zai iya riƙe ta tamkar 'yar da ya haifa. Don mun tausaya mata kan al'amarin da ya faru a kanta. Dama duk wani abu da ya faru ga bawa jarabta ce ga Allah, tun ranar gini ran zane. Ke kuma babban kuskuren ki Humaira da kika gudu kika bar gida kika faɗa a cikin wannan yanayi. Duk wuya duk rintsi ba a canza iyaye. Su suka haife ki, bai kamata ki haka ba. Kin yi kuskure, ko da zuwa gaba kar ki ƙara aikata irin wannan. Abba ku yafe mata. Hajiya ku yi haƙuri akan abin da ta yi.
Na gode. Kuma idan ka koma, ka ce da mahaifinka ina yi masa godiya bisa godiya. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Allah kuma ya maka albarka.
Amin.
Madalla.
Insha Allah zan sanar masa.
Alhamdulillah. Kuma mu yi salati. Subhanaka rabbi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wato Humaira, gaskiya ban ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Ba dan Allah ya taimaka wannan mutumin sun ganki ba kuma shikenan ba a san halin da zaki shiga ba.
Wallahi malam, na dawo daga makaranta. Da zan fita dama ta ce ba ta ban abinci ba wai sai na dawo. Wai ta yi baki ta ba su abinci. Wai kuma da na dawo na tambayi abinci. Sai ta nuna cewa sai na yi mata wanki, na yi shara, na yi mai kaya ma wankakku ta ɗibo sai na sake wanke su tukun za ta ban abinci. Ni kuma na ga gaskiya ba zan iya jurewa ba. Shi ne na fita na ɗan samu wai abin da zan ci ko a makota. To wai ashe a wannan gurin na faɗi, ni ban ma san na faɗi ba. Kawai sai buɗe ido ne na gana a gidansu Abdul.
To ni abin da yake bani mamaki Humaira, duk arziki na mahaifinki a ce ya bari wannan abin yana faruwa, yunwa ta nemi ta ƙasar yashi.
To ya za a yi? Ni kuma tawa jarabawa kenan.
To Allah ya sauke wannan abu dai. Allah ya kiyaye gaba. Ki ci gaba da ƙara haƙuri. Wannan haƙurin da zaki ga nasararsa. Ki yi haƙuri, kin ji ko?
Insha Allah gashi ma na ga nasarar shi tun daga shi karatu na ya kammala.
To alhamdulillah, kin gani ba?
Ba komai. Ya yanzu zan je, in an jima zan dawo, akwai magana da nake so zan yi.
Shikenan, nagode malam.
Yawwa, ba komai.
Allah kiyaye hanya.
Dama cewa ne bari in zo in ga duba kin ga a cikin ɗaki.
Nagode.
Eh, madalla.
To ka gaida.
Humaira, gaskiya ke ɗaliba ce mai ƙoƙari da ƙwazo sosai tun lokacin da nake koyar da ke. Amma akwai wani abu da na daɗe ina ɓoyewa a cikin zuciyata wanda na kasa gaya miki, na kasa sanar da ke ne sakamakon ban san yadda za ki fahimci abin ba. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata, bai kamata in ci gaba da ɓoye abin a cikin raina ba. Kuma ya dace lallai in gaya miki. Humaira, gaskiya ina ƙaunar ki kuma ina son ki. Amma ban san yadda za ki fuskanci al'amarin ba.
Kana sona malam.
Ko akwai wata matsala ne?
A'a malam. Ba abin da zan ce da kai sai godiya. Saboda ban da wani uzurin babu abin da zaka nema ban ma ba. Saboda ka yi min duk wani gata na rayuwa. Ka ɗauke ni kamar ƙanwarka wadda muka fito ciki ɗaya. Amma wani hanzari ba gudu ba. Kaga yanzu abban ma har ya riga da ya amince da maganar aurena da Abdul. Banda haka wallahi babu abin da zai hana na amince ƙudurinka. Amma dan Allah dan Annabi malam ka yi haƙuri ka fuskanci ni. Ba na yi hakan ba ne ko dan bana son ka komai, a'a kawai. Na yi hakan ne domin cika umarnin Abba.
Ki ne cikin ruhina, na yarda da ke mai suna so sinadari.
Humaira, na fuskance ki.
Na yarda da ke mai
Kuma haka Allah ya kaddara. Ba komai, wannan abu ba komai ba ne. Kaddara ce. Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Ko kuma Allah ya ba ku zama lafiya. Allah ya nuna mana lokacin.
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya faranta ma kamar yadda kai ƙoƙarin faranta min. Na gode, na gode.
Ci gaba da kuma ko da a lokacin Allah ya kaddara kun yi auren ki biyayya ga mijinki. Da dai na san ke mai tarbiyya ce da biyayya. Dora daga inda abin da yake gaban ki. Kin ji ko? Za ki samu nasara a rayuwa.
Na gode malam, Allah ya kyautata ma kamar yadda kai min. Na gode, Allah ya saka da
Allah ya sa damu da alheri.
Amin, na gode malam.
Malam, Allah taimaka kai ka duba takardun nan kai mamakin su.
Zuciya idan ta kyasa fuska ke bayyana muradi. Ni gamo da sahiba ta kalma ta so gare ki zan yi hubbi. Yar fara alkabar mata, doguwa kuma na da tsafta.
Amma yarinyar nan tana fito. Haka Hafsa Abubakar. Wannan ai wannan tsohuwar ɗaliba ta ce wannan.
Tana yin ƙoƙari sosai yarinyar, tana ƙoƙari.
Da kuma ko rubutu ma ko sunanta ma bata iya rubuta ba ma. Amma kaga abun mamaki. Gaskiya yarinyar nan tana ƙoƙari. Ai Malam Bashir, dole iyayen yara su dinga jinjina maka irin wannan ƙoƙari da yara suke yi. Dole. Malam Bashir, Malam Bashir, me ya faru ne? Ina ta magana baka ji ni ba ne?
Malam, wallahi akwai abin da yake damuna.
To.
Wanda ya daɗe yana damuna. Ai ka san yarinyar nan Humaira ko?
Humaira, Humaira.
Wata tsohuwar ɗalibanmu. Umar yar gidan wannan alhajin nan.
Ayya, na gane, na tuna ta. Gaskiya ne.
Wallahi dai Allah ya jarrabe ni da son wannan yarinya tun da daɗewa, tun a lokacin muna koyar da su. To Amma ban samu damar furta wannan kalaman na gaya mata ba saboda ban san yadda abin zai kasance ba.
To.
A lokacin da na je na furta mata maganar ina son ta din, already an riga an yi mata ma bai ko da wani su kaga babu yadda za a yi. Wannan abin shine yake ta dan damuna a ciki.
To abin da ya sai da haƙuri, ka san lamarin Allah haka yake. Wani hannun ga Allah baiwa ne, amma kai ta yin haƙuri. Allah sai ma canji mafi alheri. Haka za a yi ta haƙuri, ba komai. Allah zai ma canji mafi alheri akan tan Allah yadda. Amma kaka yadda wannan abin ka zo ka sashi a cikin zuciyarka ya zo ya dame ka. Ka manta da shi kawai, wannan abin Allah da ya wuce. Kai ka sa wannan abu a ranka ya zo ya dame ka. To, ka manta da shi. Allah shi ya bar maka.